Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ja numfashi cikin tsananin ɓacin rai ta fara tuna irin halaccin da yayansa ya yi masa, amma ya kasa tallafawa rayuwarsa har ya cutar da su. Waiwaye adon tafiya. Mahaifin Juwairiya wanda aka fi sani da Amadu a rigarsu, ɗa ne ga Arɗo, wani Bafulatani mai tarin dukiya da arzikin shanu. Mutum ne wanda kaf a rigarsu ya yi fice fannin kiwo da noma. Matarsa ɗaya wacce ta haifa masa yara biyu, Ahmad wanda suke kira da Amadu, sai Sani wanda aka saka mishi sunan kakansu ta gurin uba, sai suke kiran shi da Baba Sani. Ta dalilin haka sunan ya bi shi har girma kuma kowa yake kiransa da haka. A lokacin da Ahmadu ya shekara 9 Allah ya ma mahaifiyarsa rasuwa sakamakon jinya da ta yi bayan an kai ta birni an yi mata aikin ciwon kansa da ya tsiro a mahaifarta. Allah ya karɓi ranta. Sun yi kuka sosai na rashinta, daga baya suka haƙura kan dole, sai dai sun kasa mantawa da ita. Musamman mahaifinsu da kullum yake kukan rashin matarsa da take matuƙar yi mishi biyayya. Tun da ta rasu mutane suka rinƙa kawo mishi tallan 'yan mata da zawarawa, amma ya ƙi aure. Duk da ya san yaransa suna buƙatar mace a gidan wadda za ta rinƙa kula da su, tunda ba wani girma suka yi ba. Amma ya kasa mantawa da ita balle ya auri wata mace. Hidimar gida ya dawo kan Amadu da kullum shi yake musu girki, ya yi wa Baba Sani wanka da yake da shekara 5. Haka ya yi ta ɗawainiya da shi ba tare da ya gaza ba, a hakan kuma yake zuwa noma da kiwo. Wata rana da ta zame musu baƙar rana, ranar da bai taɓa mantawa da ita ba har ya bar duniya, ita ce ranar da suna bacci cikin ɗarɗar da tsoro. Kasancewar wasu mutane da suke shiga cikin rigar Fulani suna cinna musu wuta tare da kwashe dukiyarsu. Abin da ya ƙara tada musu da hankali, duka bai wuce kwana 3 da suka zo kusa da rigarsu ba, suka cinna wuta bayan sun kashe mutane da dama. Suna cikin wannan ɗarɗar da tsoro a wata ranar Alhamis da misalin kusan 2:30 na dare. Sai farkawa suka yi a cikin bacci suka ga garin ya kama da wuta yana ci. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi sosai. Sun shiga cikin tsananin tashin hankali domin duk wanda ya fito daga rigar da nufin ya tseratar da rayuwarsa, sai su saka bindiga su harbe mutum har lahira. A wannan halin Amadu ya ji tari ya turnuƙe shi, ya buɗe ido da sauri. Cikin wani irin yanayi yana jin numfashinsa na sarƙafewa saboda hayaƙin da ke tashi daga cikin wutar. Ga wani irin tururin zafi na azabar wutar. Ko da ya kalli ɗakin mahaifinsa sai ya ga har ya cinye da wutar kasancewar bukka ce. Wani irin ƙara ya fasa tare da ƙoƙarin rugawa ya je ɗakin mahaifinsa, sai ya ji an saki bindiga a kan wani da zafin wuta ya turnuƙo shi ya fita domin ceton ransa. Da gudu ya koma cikin ɗakin da wuta ya fara ci. Ya cakumi Baba Sani da ke tari tamkar zai mutu, idanuwansa suna ƙaƙƙafewa yayin da wutar ta fara taɓa jikin shi. Amadu ya ɗaura jikinsa a saman jikin Baba Sani da wuta ke ƙona bayansa. Wutar ta ci gaba da ci har zuwa tsawon lokaci. Bayan ta cinye bukkokin da sauran mutane da kwanansu ya ƙare. Ta bar tsiraru da suka jigata, wasu ta yi musu illar da jiran lokaci suke yi, yayin da kuma wasu za a sha wuya kafin a samu sauƙi. Sannan waɗannan mutane da suke cutar da al'umma tare da sun yi musu wani abu ba, sai don zalunci da son abin duniya. Suka tattara duk shanun da suke da shi suka tafi bayan sun ƙona duk rumbun hatsinsu. Abin tausayi da jimami haka suka kasance a cikin wannan hali sai da gari ya waye sannan motar asibiti ta zo ta tafi da su. Bayan wasu tsananin wahala ya saka sun rasa rayukansu. Waɗanda suke da shan ruwa gaba sun jigata. Amadu na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu rauni sosai domin kamar ba zai yi rai ba, sai dai ciwo baya kisa in dai da sauran shan ruwa gaba. Baba Sani ya ji rauni a bayansa amma ba sosai ba saboda Amadu da ya kare jikinsa don kar wani abu ya taɓa shi. Rayuwa ta yi musu muni sosai, babu iyaye sannan babu inda za su zauna.
Domin rigar tasu ta gagari mutane zama saboda tsoron abin da zai iya faruwa nan gaba. Wasu da yawa sun koma wata rigar yayin da wasu suka koma birni da zama. Ahmadu ya sha wuya sosai har Allah ya ba shi lafiya, sai dai har ya mutu da tabon wuta a jikinsa. Yana daga cikin waɗanda suka shigo birni domin gabaki ɗaya rigar tasu ta fita ransa, ganin suna da tarin dukiya amma sai sun yi bara su ci abinci. Da suka shigo birni sun sha wahala sosai, bara suke yi su ci abinci, wanda Ahmadu shi yake barar ya sama musu abin da za su ci. Ahmadu ya yi faɗi tashi tun yana yaro ya iya kula da Baba Sani da yake mutum mafaɗaci mai raina duk abin da ya yi mishi. Baba Sani irin mutanen nan ne masu gatsali da caka magana, domin duk abin da ɗan uwansa zai yi mishi baya gani. Kullum cikin ƙorafi yake da bai yi mishi kaza ba ko bai ci abinci ba. Shekaru 2 a birni Ahmadu ya fahimci bara ba zai wadatar da rayuwarsu ba saboda girma da suke yi. Hidima na ƙaruwa. Ga Baba Sani da yake hangen rayuwar birni, kullum burinsa ya ga yana irin rayuwa ta yaran birni. Ya sa kaya masu kyau yana ƙwambo, sannan ya ci abinci mai kyau ya kuma kwanta a guri mai kyau. Wannan dalilin ya sa ya fara dako a garin Kano saboda ya tallafa wa rayuwarsu. Ya yi aiki tuƙuru, duk wani aikin da ya san shekarunsa zai iya zai dage ya yi don ya faranta ran ƙaninsa da baya ganin ƙoƙarinsa. Kullum cikin ƙorafi yake masa, yana hangen irin rayuwar da 'yan birni suke yi na jin daɗi. Yana kwatanta irinsa yake so ya yi. A haka rayuwa take tafiyar musu, yau fari gobe baƙi. Ahmadu yana iyakar ƙoƙarinsa sosai ganin ya faranta ran ɗan uwansa. Ahmadu ya samu aikin gadi a gidan wani mai kuɗi, suna zama a cikin gidan, yayin da cinsu da shansu yake a cikin gidan. Mutumin yana ƙoƙarin taimaka musu sosai, musamman da ya ji abin da ya same su. Da kuɗin da yake samu duk wata ya tara kuɗi ya saka Baba Sani makaranta na kuɗi. Amma Baba Sani baya ƙaunar ya yi karatun, yana yi ne don kawai ya matsa masa. Bayan ya kammala sakandare ya saka shi a FCE. Baba Sani yana da ƙoƙari sosai, sai dai baya son karatu. Saɓaninsa da Ahmadu kenan, wanda tun yana rigarsu yake son ya yi karatu. Amma saboda burin ɗan uwansa ya samu rayuwa ingantacciya ya haƙura da burinsa. Don ya san in Baba Sani ya sami ilimi ya yi kuɗi zai kula da rayuwarsa. Ahmadu ya haɗu da Halima a lokacin da mutumin da yake masa gadi ya rasu. Bayan ya rasu sai ya koma sana'ar saida kayan miya. Har ya tara kuɗinsa ya sayi gidan da Baba Sani yake ciki yanzu. Tun da Ahmadu ya yi aure sai Baba Sani ya ɗauki karan tsana ya ɗora ma Halima saboda irin kular da yake bata, musamman lokacin da ta samu ciki. Abin da ya ƙara ɓata masa rai, akwai wata yarinya 'yar masu kuɗi da take son shi. Ya so a ce Ahmadu ya amince ya aure ta su huta, sai amma ya ƙi. Ya auri Halima da ta taso cikin maraici da wahala na rayuwa. Sam ba sa ga maciji da ita, a haka suka taso tana matuƙar kula da shi. Amma ba ta yi masa gwaninta, rashin mutunci ne kawai a tsakaninsu. Halima mace ce mai haƙuri da sauƙin kai, sai dai halin da Baba Sani yake nuna mata, ga shi masifaffe sai ka ce shi ne mijinta. Ko abinci ne bata gama da wuri ba, haka zai ringa masifa yana zuba mata ruwan rashin mutunci. Akwai ranar da ta kasa jure rashin mutuncinsa za ta yi mishi bore, amma sai Ahmadu ya riƙe hannunta. Da hawaye a fuskarsa ya ce, ki yi mini wani alƙawari, ko bayan raina ba za ki tanka mishi ba. Ki sani shi ne ɗan uwana ɗaya da nake gani na ji daɗi. Shi kaɗai nake gani na ji daɗi, don Allah na roƙe ki kar ki saka ido a kan lamarin shi ko da ya zafafa a kan yaran da za mu haifa. Sai hawaye ya wanke mata fuska, tana tsananin son mijinta saboda kyawawan halayensa. Domin ta ko'ina ya kasance miji na ƙwarai. Amma irin takurar da yake mata ba ta jin zuciyarta za ta iya ƙyale shi. Sai dai kuwa ba za ta iya bijire ma mijinta wanda take ji ba ta da kamarsa a cikin duniya ba. Rungume shi tai tana hawaye ta ce, na ɗaukar maka alƙawarin haka, amma ka sani akwai ranar da zan yi mishi bore in har ya ce hakan zai takura ma yarana. Bayan ya kammala karatun shi ya samu koyarwa a makarantar firamare wanda Ahmadu ya yi iyakar ƙoƙarinsa ya samar mishi ta dalilin wani da suke abin arziki yana masa faskare. Bai yi wata 2 da samun aikin ba ya jajibo auren wata 'yar iya yi da suke koyarwa tare. A lokacin da Halima ta haihu yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa. Tunda ta haihu bata ƙara ba har Juwairiya ta shekara 8 sannan Allah ya bata Ibrahim.
Tun daga nan bata ƙara haihuwa ba. Rayuwa ta ƙara musu tsanani sosai, sai da kayan miya gagarar Ahmadu ya koma kan faskare saboda rayuwa da ta canza. An dawo labari. Mama, don Allah kar ki tafi ki bar ni mama. AM ya rabu da ni, ki tafi da ni mama, ba ni da kowa sai ke. Ta ce da mama ganin ta fara tafiya ba tare da ta ce mata komai ba. Bata kalle ta ba amma kuma bata hana ta binta da take a baya ba tamkar wata almajira tana kuka. Ibrahim ya kama hannunta ya riƙe sosai duk da harara da mama take masa amma bai tsorata ba. Tafiya mai nisa suka yi har ta gaji ta jingina da saman kujera. Ta fara baccin da bata samu ta yi ba saboda tashin hankalin da take ciki. Ta farka daidai lokacin da suka iso garin Abuja, sai kawai ta fashe da kuka. Tuna yarintarta da ta yi, shi kenan ta rabu da yaranta na har abada kenan. Duk irin gunjin kukan da take yi amma mama bata ɗaga kai ta kalle ta ba saboda tana jin matuƙar haushinta. Ita kanta a yanzu ba ta da abin da take so ta gani fiye da jikokinta. Sai dai ta san hakan ba zai samu ba duk da tana da kuɗin da za ta iya ja da su. Amma ya kamata ta bari ta gane kuskurenta don ta san komin daren daɗewa za su neme ta. Tsayawa ta yi cikin tsananin mamaki tana kallon gidan da suka yi fakin. Tunaninta AM ne ya siya musu wannan gidan ko me ya faru? Ganin ta ƙi tafiya Ibrahim ya kama hannunta suka shiga. Mai aikinsu ta fito da sauri tare da rungume mama. Sannu da zuwa Hajiya, barka. Shiga ciki suka yi, mama ɗaki ta wuce ba tare da ta kalli kowa a cikinsu ba. Ibrahim da har ya saka kai zai shige cikin ɗakinsa sai ya tsaya ya dafa kansa. Kash, yi haƙuri antina, na manta. Wallahi na gaji ne matuƙa. Ki zo na kai ki ɗakinki, kin san irin dukiyar da mama ta shirya miki? Maza ki yi wanka ki huta sai ki fito mu ci abinci. Da sauri ta kama hannunsa ta riƙe tana kallon wannan aljannar duniyar, gaya mini wa ya siya muku wannan gidan? Zuciyata ta shiga ruɗu ƙwarai. Dariya ya sosai ya ce ai wannan gidan duka bai wuce wata da muka tare a cikin shi ba saboda da muna ƙasar Malaysia ne, dawowa muka yi, amma mama za ta ringa zuwa tana saro kaya. Kin san mama yanzu business take yi, gwalagwalai take sara tana siyarwa. Amma kar in cika ki da surutu, maza ki yi wanka ki fito akwai labari. Kuma ni kaina ina son mu yi hira da ke, na yi missing ɗinki ‘yar uwata. Ya manna mata kiss ya fice da sauri ya bar ta cikin waswasin ya rayuwarsu ta canza a ɗan shekarun nan. Da ta yi wanka sai ta rasa kayan da za ta canza, sai ta saka kayanta da ta canza. Ta yi zamanta a cikin ɗakin ta rabka tagumi cikin jimamin rayuwarta. Tana tausayin kanta da yaranta don bata san halin da suke ciki ba. Sai kawai ta fara kuka sosai. Sosai abin da ya fi damunta ganin yadda mama ta yi fushi da ita sosai. Amma ya kamata ta sassauta ma rayuwarta ganin halin da take ciki. Sannan abin da ta yi ya kawo canji a rayuwarsu. Da ta gaji da zama sai ta kwanta yayin da hawaye ke bin kuncinta. Ibrahim ya turo ƙofar ya shigo ya canza kaya sai ƙamshi yake yi. Anty Juwairiya, ki tashi mu je mu ci abinci, mama ta ce za ta ci nata a ɗaki. Cikin mutuwar jiki ta tashi, ta san cewar mama ko kallonta ba ta son yi, shi yasa ta zaɓi ta ƙaurace wa ganinta. Kasa cin wani abinci ta kaɗan ta ci ta koma ɗaki ta kwanta. Tunda suka dawo mama ta keɓance kanta ba ta mata magana ko zuwa inda take ba ta yi. Tana cikin ɗakinta ta ƙulle babu ruwanta da kowa. Laifinta ya shafi mutanen gidan don ko magana ba ta yi da kowa. Wayarta kawai take jin in tana waya da mutane saboda yanzu mama ta zama 'yar kasuwa. Kullum cikin waya da mutane tana tura saƙo. Abin da ya ƙara mata kaɗaici, Ibrahim na zuwa makaranta in kuma ranar sati da Lahadi yana zuwa hadda. Sai ita kaɗai a ɗaki kamar mayya. Damuwa ta yi mata yawa ga rashin yaranta da har nononta ya gaji da zuba ya daina. Ga kuma son AM da take ji kamar ta mutu. Saboda shi ga mama da bata ko ƙaunar ganinta. A yau ta ƙaddara ko mama kashe ta za ta yi sai ta shiga har ɗaki ta same ta. Ta tura ɗakin ta shiga tana zaune a saman dadduma. Tana riƙe da carbi a hannunta tana ja bayan ta idar da sallar walha. Mama, ki yafe mini don Allah, na san na saɓa miki. Zan mutu mama, halin da nake ciki ki tausaya mini. Ta rungume ta tana kuka sosai. Mama da ita kanta fushin da take yi da ita ya ishe ta. Sai dai tana son ta gane kuskurenta ne amma sai ta share ta. Ta ci gaba da jan carbi. Hawaye ya fara sauka a kuncinta. Ya kamata mu daina zubar da hawaye a rayuwarmu.
Yaushe kuka zai kafe daga idanunmu? Iya tsawon yaushe za mu daina kuka? Muryar Ibrahim suka ji daga bayansu yana tsaye ya haɗe hannunsa a ƙirji. Mama ta share hawayenta ta ce, kin ɓata mini, ki gafarta mini don Allah mu manta komai. Na yi miki alƙawarin kasancewa mai biyayya har ƙarshen rayuwata. Ta katse ta tana faɗin hakan, sai mama ta rungume ta suka ci gaba da kuka. Ibrahim ya haɗa su ta baya ya rungume su duka suna kuka. Mu yi kukan ƙarshe, daga shi babu wanda zai ƙara kukan baƙin ciki a cikinmu. Sannan mu manta komai, komai ya wuce, mu shimfiɗa rayuwa mai kyau da farin ciki a cikinta. Ibrahim ya ce cikin hawaye. A lokacin da na buɗe idona na ganni a wannan gida, na shiga tashin hankali Juwairiya. Na tunanin me ke faruwa, amma ki sani ni ba ƙaramar yarinya ba ce. Tun lokacin da Baba Sani ya zubar da makaman yaƙin shi a kanki, ya amince da ki je ki yi aiki, zuciyata ta shiga cikin waswasi. Na fara zargin abubuwa da dama a raina. Ban ƙara shiga cikin dogon tunani ba sai da ya canza mana gida. Sannan Baba Sani ya yi ruwa ya yi tsaki kika tafi aikatau ba tare da ya taɓa ƙorafi ko daidai da rana ɗaya ba. Na shiga damuwa sosai. Ibrahim yake tausata yana faɗa min cewar ke yarinyar kirki ce, ba za ki biye masa ku aikata saɓon Allah ba. Na fara wani tunani daban ranar da kika zo mini lokacin da kika same ni ba ni da lafiya. Na rinƙa kallon ki tamkar wata baƙuwa a gare ni, saboda a lokacin in ba ƙarya ne ba kin yi mini kama da mai yaron ciki, amma sai na kau da hakan a cikin raina saboda na san ba za ki taɓa aikata zina ba. Kwatsam muna bacci aka kwashe mu zuwa wani gari. Da na farka hauka ne kawai ban yi ba, zargina ya tabbata. Na ringa kuka ina faɗin ba zan yafe miki ba domin na yarda da abin da zuciyata take faɗa mini. Kin yi watsi da tarbiyyar da na baki, Juwairiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.